Yan uwa daga cikinmu sun gabatar da karatuttuka wanda yake ana sauraron zuwan shehi, kuma gashi Allah ya kawo mana shi. Allah ya ƙara wa shehi lafiya, kuma Allah ya ƙara wa shehi lafiya, Allah ya ƙara lafiya.
Daman ka san na mura kuwa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ بهذا المحضر والتعد بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, da wannan yammaci na Litinin 7 ga watan Rabi'u Sani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta daidai da 23 ga watan 11 miladiya 2020. Alhamdulillah, a irin wannan guri mai albarka a wannan unguwa ta Rimin Kebe, ɓangaren wanda aka sa mata unguwa Bulbula. Yawa, alhamdulillah, kuma ana kyautata tunanin a cikin karamar hukumar Ungogo wannan unguwa take. Ina kyautata tunanin a cikin karamar hukumar Ungogo take. Saboda haka abin da za mu tattauna a kai, magana za mu yi a kan lamarin tarihin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce tarihin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, tun kafin bayyanar manzan Allah da jikinsa, Allah ya ba da labarin manzan Allah a cikin littattafai na annabawan farko da suka zo. Allah ya bayyana manzan Allah, ya bayyana addinin da manzan Allah yake kai, ya bayyana garin da za a haifi manzan Allah, ya bayyana iyayen manzan Allah, ya bayyana sahabban manzan Allah. Misdaqin zalika inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل. Nan muke so mu kawo, ya ce da sayyidina Rasulullah da sahabansa ga yanda suke, ga yanda suke, kuma haka abin yake a cikin Attaura da Injila. To saboda haka mu abin da muka ɗauki maulidi, shi maulidi yana da ma'ana kala biyu. Akwai maulidin makani, akwai maulidin zamani. Wato an ce maulud yana daga wilada ne, daga haihuwa. An ce maulud abin haihuwa, zai zama an haifi mutum a ƙasa kaza ko a gari kaza ko a unguwa kaza. Wannan maulidin makani kenan. Sai maulidin zamani, a ce an haifi mutum a shekara ta kaza ko a wata na kaza ko a sati na kaza ko a rana ta kaza ko a sa'a ta kaza ko a minti na kaza. Wannan maulidin zamani kenan. To me maulidin istilahi wanda idan an yi shi an ce shine maulud? Wato mu abin da muka ɗauka maulidi na istilahi, mu zauna mu karanta tarihin manzon Allah ko a minti 1 ko a minti 2 ko a duk yadda muka yi, mu karanci tarihin annabi, mu faɗa halayensa, mu faɗi siffofinsa sallallahu alaihi wasallama.
Annabi sallallahu alaihi wasallam mai haƙuri ne. A gaya wa musulmi ne la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ya koyi haƙuri. In an cuce ka, ka yi haƙuri. Manzan ka Annabi Muhammadu mai haƙuri ne. Wannan na gaya maka ka yaki to zama maulidi ya amfane ka, ka ji halin Annabi, ka yi koyi. Annabi mai kyauta ne. Aka samu wani mutum daga cikin musulmi yana da dukiya, yana da abin da zai ciyar, ya shayar, ya ci fatar, amma sai zama kankamin kabora mai rowar tsiya. Sai a sauke masa wannan rowar a ce manzan Allah mai kyauta ne. In ka gaya mutum haka yi amfani ko a gurin da ka kirawo maulidi ko ba ka ambace shi da maulidi ba, kawai ma'ana maulidi ta fito. Shi sa mu abu yadda muka ɗauka, in ka zauna kana karanta littafin Sahihul Bukhari tun daga farkon sa har ƙarshe, wanda ya ɗauka yi amfani, ma'ana maulidi kenan, ko ka sa wa abun suna maulidi ko baka kira shi ba. Saboda da yawa akwai mutanen da ba su fahimci me ake kira maulidi ba, saboda kawai wani ya yi abun mummunan fahimta daga gefe, na ce shi ce shi baya maulidi. To ba wai tana baya maulidi ba, me ake karanta a gurin maulidi shine ma'ana. Saboda haka in ka karanci Alqur'ani, babbar mu'jizar manzo Allah ce sallallahu alaihi wasallama. Wato kana karanta ta saboda manzo Allah ya ce duk mutumin da ya karanci harafi ɗaya daga cikin Alqur'ani zai a bashi lada 10. Ba ina nufin alif lam mim nake nufi ban ji manzon Allah. A alif harafi ne wanda za a ba da lada 10, lamun harafi ne da za a ba da lada 10, mimun harafi ne. Wannan shi ake kira maulidi. Kuma kira ga 'yan uwa 'yan maulidi wanda suke maulidi, lalle su fahimci me jagorori suke yi a harkar maulidi, me suka karanta, me suka ɗora mu a kai. Kada ba mu zo mu shiga wa da maulidin manzan Allah wani abu wanda ba shi ne makasudin maulidi ba. Babu yadda za ka zo guri da sunan maulidi ka yi abin da yake saban Allah ne, ke tsammanin waɗanda suka assasa ma ana abin za su farin ciki da kai. A'a, wallahi ba za su farin ciki da kai ba ko kaɗan. Saboda haka yan uwa, za mu karanci wannan littafi na kissar haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan ƙofar gida wanda abokinmu, babban abokinmu, ko daga ɗaya daga cikin manyan abokanmu, a Malam Zulyadaini Yusuf ya gayyace mu mu zo mu tattauna akan rayuwar manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Kuma zaman namu ba wani dogon lokaci zai ja ba, kamar yadda muke gaya wa sauran yan uwa wanda suke sha'awar su asasa maulidi. In ka yi maulidi ba lallai sai ka kwana ba. Ka karanta abin da za a karanta ko a awa ɗaya ko a rabin awa ko a minti ɗaya ma ka tattauna akan lamarin rayuwar manzo Allah, to za ka samu ladan wannan tattauna da kai akan rayuwar manzo Allah, kuma ƙasar da kai wannan abin sai ta ba da shaidar abin da kai. Saboda haka mu cikin da aka ɗora ma akan harkar maulidi, ba ruwanmu da magana wane yana maulidi ko wane baya maulidi. Ba za mu ka ji bakan magana daga gare mu dan ka ba dan baka maulidi ba. Dan baka maulidi ba, mun san kai musulmi ne. Dan ka ce kai ba za ka yi maulidi ba, ana cikin musulunci kake. Saboda haka mu babban manufanmu mu dinga maimaita tarihin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, muna jin daɗi. Saboda haka ƴan uwa, اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, yayin da Allah mamallaki na gaske ya so ya fitar da hasken shugaban samammu, ya sanya wannan wato shugaban samammu ya zama halitta wacce take mai jiki da jini da tsoka. Kuma Allah ya yi nufin a cikin tsantsan falalarsa da karamcinsa ya samar da samammu, Allah sai kage hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haske ne, saboda Alqur'ani ya ce qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Haƙiƙa haske ya zo muku daga Allah da kuma littafi mai bayyana ƙarya da gaskiya. Nurun Muhammadu Rasulullah, kitabun mubin shine Alqur'ani. To Allah tabaraka wa ta'ala, hasken nan na manzo Allah, Allah tabaraka wa ta'ala ya bayyana da shi tun kafin halittar hijabai da al'arshi.
Da abin da ke gefen al'arshi. Allah sai ya sanya wannan haske na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama ginshiki na haske, yana yin tasbihi ga Allah tun kafin ya halicci abin da ake kira lu'ulu anya, kafin ya halicci al'arshi da kursi da shekara 200,000. Ga hadisi daga Sayyidina Aliyu dan Abi Talib, Allah ya girmama fuskar Sayyidina Aliyu, cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kafin ya halicci sammai da kasai, kafin ya halicci al'arshi da kursiyu, kafin ya halicci hijabai da aljanna da wuta, kafin ya halicci duniya da lahira, kafin ya halicci Annabi Adamu da Annabi Nuhu da Annabi Shisu da Annabi Ibrahim da Annabi Suleiman da Annabi Musa da Annabi Isa, kafin ya halicce su da shekara 624. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci hijabai guda 12. Hijabin farko ana kiransa hijabul kudura, na biyu hijabul azama, na uku hijabul minna, na huɗu hijabul rahama, na biyar hijabul sa'ada, na shida hijabul karama, na bakwai hijabul manzila, na takwas hijabul hidaya, na tara hijabul nubuwa, na 10 hijabul rufi'a, na 11 hijabul da'a, na 12 hijabul shafa'a. Allah tabaraka wa ta'ala ya tsayar da hasken Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama a cikin hijabul kudura shekara 12,000. Annabi alaihi salatu wassalam yana tasbihi a kasancewarsa haske har shekara 12,000, abinda yake faɗa subhana rabbiyal a'la. A cikin hijabul azama Allah ya tsayar da hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shekara 11,000, yana tasbihi yana cewa subhana alami sirri wa akafa. A cikin hijabul minna shekara 10,000 hasken manzo Allah yayi yana tasbihi yana cewa subhana rafi'il a'la. A cikin hijabul rahama shekara 9,000 yana tasbihi yana cewa subhana raufir rahim. A cikin hijabul sa'ada shekara 8,000 hasken manzo Allah yayi yana tasbihi yana cewa subhana man huwa da'im la yazul. A cikin hijabul karama shekara 7,000 yana tasbihi yana cewa subhanal alimul hakim. A cikin hijabul manzila shekara 6,000 tasbihin da yake yi yana cewa subhana zil mulkil a'la. A cikin hijabul hidaya shekara 5,000 yana tasbihi yana cewa subhana rabbil arshil azim. A cikin hijabul nubuwa shekara 4,000 hasken Annabi alaihi salatu wassalam yayi yana tasbihi yana cewa subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. A cikin hijabul rufi'a shekara 3,000 hasken Annabi alaihi salatu wassalam yayi yana tasbihi yana cewa subhanal malikil quddus. A cikin hijabul ta'a shekara 2,000 yana tasbihi yana cewa subhanal qadim al-azali. A cikin hijabul shafa'a shekara 1,000 yana tasbihi yana cewa subhanal malikil ma'budi. Wata rana babban manzan Allah wato Abbasu dan Abdul Muttalib yana so ya bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo daga yaƙi ne, babbansa Abbasu dan Abdul Muttalib yake cewa ya Rasulullahi, ni ina so in yabe ka. Kamar yadda muke yawan karanto tarjamar Abbas dan Abdul Muttalib. Shi Abbas dan Abdul Muttalib yana ƙaunar Annabi amma a cikin zuciyarsa kafin manzon Allah ya hijira zuwa Madina. Domin ko lokacin da manzon Allah zai yi tattaunawa da mutanen Madina akan in yayo hijira za su taimake shi, Abbasu ne ya rako manzon Allah. Har Abbasu ta yake cewa da mutanen Madina, in kun san ba za ku taimaki Muhammadu ba, Muhammadu ɗan dangi ne a garin nan, yana da daraja, yana da kaza, yana da kaza, in kun san ba za ku taimake shi ba, kar ku yadda ku fitar da shi daga garinsu. To su kuma mutanen Madina ta suke cewa haba Abbas, ai mu mun ji mun gani, za mu kiyaye mutuncin Muhammadu. To kaga a lokacin kaga Abbasu yana son manzon Allah so da dangi, amma bai musulunta ba. To amma lokacin da za a yaki manzon Allah a yaƙin Badar, da za a kafsa yaƙin Badar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito da sahabbansa 313 a cikin watan Ramadan, 17 ga watan Ramadan, inda Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa wa laqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum azilla ɗin nan. To wannan yaki a nan ne Allah ya taimaki musulmai ya karya ƙarshen kafirci. To a wannan yaƙi a cikin waɗanda aka kashe kafirai mutum 70 aka kashe, aka kama waɗanda suke Kafirai ne mutane 70 aka sa su fursunonin yaƙi. To a cikinsu akwai Abbasu ɗan Abdulmutallib, gashi kuma kanan baban manzan Allah ne, ubansu ɗaya da baban manzan Allah, shi Abbasu ɗan Abdulmutallib. Saboda haka da aka zo neman fansa, kowa sai ya fanshi kansa. Abbasu yana daga ciki wanda aka zo gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam za a fanshe shi, har yake cewa da manzan Allah, kai dan dan uwana, ni ka san ba ni da kokobo a ciki. Har dai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya baiwa Abbasu labarin cewa ka manta lokacin da zaka fito wannan yaki kake gaya wa matarka Ummul Fadli cewa za ku tafi ku yaƙe ni, ko ku dawo ko ba ku dawo ba. To wannan kalma ita ce ta sa Abbasu ya musulunta a hannun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To a yanzu wannan baitoci da Abbasu dan Abdul Muttalib yayi bayan ya musulunta ne, ba kafin ya musulunta bane. Saboda haka yake cewa da manzan Allah, ya Rasulullahi, ka ɗarkaka a cikin inuwoyi, a cikin ma'ajiya. Wato yana ishara ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya biyo ta tsatsan Annabi Adamu da mahaifan na Hawwa'u. Shi sa yake gaya manzan Allah wannan baitoci cewa lokacin da kake ma'ajiya a ajiye, lokacin da ake ɗan fara ganye, wato yake cewa sannan ka sauka a ƙasa duniya kenan, a yayin da kai ba halitta ne mai jini da tsoka ba, kuma wato kai ba gudan jini ba, bari dai kai abin tsarkakewa ne. Ka hau jirgin nan na ainihin Annabi Nuhu, wato dufana kenan, a lokacin da ruwan dufana ya ci gumakan nan na Nasaru muta, wato gumakan zamanin Annabi Nuhu kenan. Sannan Abbasu ya ci gaba da yau manzo Allah kirari cewa ka gangara wutan nan ta Annabi Ibrahim, kana koye, kana kewayawa a ciki, gashi kuma baka konewa. Wato Abbasu yana nuna cewar hasken manzo Allah ya biyo ta tsatsan Annabi Ibrahim alayhi salam. Ya ce ana ciro ka daga tsatsanni tsarkaka na mazaje zuwa mahaifa tsarkaka ta mataye. Idan wani wato yanki na halitta ya kauce, sai ka bayyana a cikin sabuwar halitta, har dai Allah ya tattaro ka a gidan wata mace da ake kiranta Hindifa, daga cikin kakannin Larabawa, matar Iliyasu. Iliyasu nan yana cikin zirin kakanka ya Rasulullah, har ana jin tasbihinka a jikinta. Abbasu bai gama waɗannan baitoci ba, ya ci gaba da cewa yayin da aka haife ka ya Rasulallah, ƙasa ta yi haske, sasanni sun yi haske da haskenka. Mu ta cikin wannan haske, ta cikin tafarkin shari'a muke kutsawa, muke neman shari'a. Wannan baituka ne wanda aka yi su a gaban Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Dama abin da ake kira sunna abu uku ne: ko dai maganganun manzon Allah, ko umarnin manzon Allah, ko abin da aka yi a gaban manzon Allah, manzon Allah bai hana ba. Shehul Islami wasu alƙur'ani sai ya ce wani mai yabo ya yabi manzon Allah da waɗannan baitoci, yana ya zaɓaɓɓen kasantattu tun kafin a halicci Annabi Adamu, tun kafin a buɗe kaunu daga babu. Yanzu abokin wani abin halitta zai yi nufin ya ƙure ya banka bayan ku Allah ya riga ya yabe ka. Abin da wannan baitoci ke nufi, mazmunin wannan baitoci, ayan nan ta wa'in naka la ala khuluqin azim, ko irin su warfa'ana laka dhikraka, ko irin su wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Shehul Islam ya ce ni ma sai na yabi baito, na yabi Annabi sallallahu alaihi wasallam da waɗannan baitoci. Nake cewa har abada bakuna suna tashin kanshi da yabanka, ya fiyayyen wanda mala'ika Jibrilu ya dinga kai kawo zuwa gare shi. Ya zaɓaɓɓen kasantattu kafin kasancewar kasantattu, kai kaɗa ne hakika an rasar maka da kini, ma'ana annabi ba shi da sa'a, annabi ba shi da kama, annabi ba shi da tamka. Ta ina za a samu kinin annabi ko sa'an annabi bayan ku tun azal Allah ya yi nufin ɗaukaka manzan Allah. Shehul Islami ci gaba da cewa shi manzan Allah shine badaɗin Allah, shine mai zance da Allah, shine ruhin Allah, Allah nan da ya ɗarkaka da kaɗaito ɗaukaka, shine mai bishara, shine mai gargaɗi, shine ruhin wannan kasantattu. Kai, mamakin ɗaukakar manzan Allah, mamakin tsarkin manzan Allah. Manzan Allah ake rugawa a guje akai neman ɗauki gurinsa kuma ya kawo ɗaukin. Shine mai karamci. Bai wadda manzan Allah ya zo da ita, ita ce shiriyar wannan halitta. Babban baiwa da Allah ya bayar a hannun manzan Allah cewa wato halitta ta shirya a dalilin manzan Allah. Nassin Qur'ani caye wa kuntum ala shafa.
Hufratin minan nari wa anqadhakum minha. Da kowa dan wuta ne, inji Qur'ani, amma sai manzon Allah ya zo ya tsamo mutane daga wuta ya zuba su a aljanna. Shi sa a hadisi zaka je na cewa kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Duk al'ummata za su shiga aljanna sai wanda ya ce ba zai shiga ba. Wannan kalma ta yi nauyi, ta zama bambara kwai a kunnen sahabbai, cewa ya za a ce kowa ya shiga aljanna amma mutum ce ba zai shiga ba. Shine aka tambayi manzon Allah, wa man ya aba ya rasulullah, ya manzon Allah, waye zai yi shiga aljanna? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ata'ani dakhala aljannata, wanda duk ya bi ni zai shiga aljanna. Wa man asani fa qad aba, wanda ya saba min to shikenan ya ki shiga aljanna. A wannan hadisi shawul islam yake itibasi yake cewa alayhi salatu wa salamu, tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah, udi'u ka bin alir rasula, ina bin manzon Allah kamar daura takalmi da takalmi. To saboda haka abin da shawul islam ne yake cewa baiwar manzon Allah shiriyar halittar nan da muka shirya, Allah ya ƙara ba mu shirya, kuma shine wadatuwar halitta. Ya inganta so da yawa, wato an shayar da gajimare ruwa da fuskar manzan Allah, ma'ana da tawassuli da fuskar manzan Allah. Zababban kasantattu ne, taskar halitta ce, shiriyar halitta. Shi farin wata ne wajen neman haske idan mai neman shiriya ya tunkaro manzan Allah. Shi fa gudu ne a wajen dagar yaƙi, manzan Allah kenan. Shi kogi ne wajen baiwa, ai manzan Allah gaba da haka, domin da maganar farin wata ko ya zama ke gudu kamar zaki a fagen daga ko kogi wajen baiwa, ai duka wannan wani yanki ne. Shi kuma manzan Allah ai duka ne. Idan ana maganar duka, wa yake maganar ɓangare? Saboda haka idan mai balaga wai yana nufin ya kure yabansa a cikin yaban annabi ya ce ya gama, to mai balaga ba zai samu ba sai kaɗan a cikin kaɗan. Ya zaɓaɓɓen kasantattu, yau ga wani bawa ya zo fakacin ku, farfajiya kenan, shine barhama ce je cikin abin da ya roro wa kansa na laifuka, ka fitar da shi daga cikin daren jahilci, ka yawaita baiwa gare shi saboda ya rabauta cikin abin da yake so. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah da alayensa da sahabbansa. Matuƙar mai kira ya ce ya fiyayyen wanda mala'ika Jibrilu yake kai kawai zuwa gare shi. Shakal Islam ya salatu face anan.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
An rawaita cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa a hadisinsa cewa farkon abin da Allah ya halitta haske na, in ji manzon Allah. Daga haske na ne Allah ya halicci komai. An karba hadisi daga Sayyidina Umar dan Khattab, Allah ya kare yadda gare shi, yake cewa wata rana manzon Allah muna zaune sai yake duba na yace ya Umaru, ka san ni ko waye? Amsa dai anan kamar da muke fasara a kullum, babu wanda ya san hakikan nan manzon Allah sai Allah. Saboda haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Sayyidina Umaru, ni ne wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci haske na kafin komai, kuma wannan haske nawa sai ya sujada ga Allah har shekara 700. Farkon abin da ya sujada ga Allah haske na. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba na faɗi wannan ne dan alfahari ba. Ya Umaru, shin ka san ni ko waye kuwa? Ni ne wanda Allah ya halicci al'arshi daga haske na, kursiyu daga haske na, lawil mahfuz daga haske na, alƙalami daga haske na, hasken maganai daga haske na, hasken hankali daga haske na, hasken da yake kawo nan halitta daga haske na, hasken ma'arifa a cikin zukatan mu'minai duk daga haske na ne. Ba na faɗi wannan dan alfahari ba, in ji manzon Allah. Ya ce ya Umaru, ka san ni kowaye? Ni ne wanda saboda ni ne Allah ya tara annabawa manzanni, ya tara su ya ce zan turo ku annabta da risala, amma da sharaɗin idan kun zo kuna isar da saƙo sai ga manzan Allah ya zo, za ku zama saƙon annabi, kuma za ku ci gaba da ba da bushara, ma'ana yin wasiya ga ainihin wato al'ummatanku zamani bayan zamani cewa Annabi Muhammadu yana nan tafi. Mun ga wannan a cikin furicin Annabi Isa alaihi salam lokacin da zai tafi. Annabi Isa alaihi salam yana cewa wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Ni mai bishara ne da zuwan wani manzo wanda zai zo bayan ni, in ji Qur'ani. Annabi Isa ne ya ce wani annabi zai zo bayan na tafi, sunansa Ahmadu. To annabawa da manzanni Allah ya tara.
Ya gaya musu cewa sai sun ba da wasiyar zuwan manzon Allah. Mai neman wannan aya cikin suratu Ali Imrana, aya ta 81 zuwa aya ta 82, Allah ya yi alkawari da annabawa cewar kar su juya manzan Allah baya, su ɗauki wannan babban alkawari cewa manzan Allah shine hujjar Allah akan halitta. Kun riƙi wannan? Annaba suka ce sun riƙa. Sai Allah ya ce to ku shaida, ni ma ina daga masu shaidawa. Duk wanda ya juya baya ya zama fasiki. Annabawa ba fasikai ba ne, ana gaya mana ne. Wallahi duk mutumin da ya rayu a wannan zamani bai sallama manzan Allah ba, to fasiki ne. Allah raba mu da fasikanci. Manzan Allah ya ce da Sayyidina Umar, ba na gaya ma wannan dan alfahari ba. Ga wani hadisi na Sayyidina Jabiru dan Abdullahi. Shi kam Jabiru dan Abdullahi mutumin Madina ne, dan duk inda kaga hadisansa ana cewa Jabir bin Abdullahi al-Ansari, wato dan Madina ne. Ya ce wata rana ina zaune tare da manzo Allah, kawai da na ga gara masa sai na ce ni ko bari in tambayi annabi wata magana. Sai na ce da manzo Allah, ya Rasulullahi, ba ni labarin farkon abin da Allah ya halitta, na ba da fansar babata da babana. Sai manzo Allah ya ce, ya Jabiru, hakika Allah ya halicci hasken annabin ka annabi Muhammadu kafin komai. Wannan haske dinga kewayawa a kudurar Allah, ya dinga kewayawa, ya dinga kewayawa. A wannan yanayi ba a maganar lokaci ko lauhil mahfuz ko alƙalamin kudura ko aljanna ko wuta ko wani mala'ika ko maganar sama ko ƙasa ko maganar rana ko kuma wani mutum ko aljan. Yayin da Allah tabaraka wa ta'ala ya so ya halicci halitta, sai ya raba wannan haske na sayyidina Rasulullahi gida huɗu. A kasan farko ya halicci alƙalamin ƙudura, na biyu ya halicci lauhul mahfuz, na uku ya halicci al'arshi. Ya sake raba ragowar ƙarshe gida huɗu. A na farko ya halicci mala'ikun da suke ɗauke da al'arshi, na biyu ya halicci kursi, na uku ya halicci ragowar mala'iku. Ya sake raba ragowar ƙarshe gida huɗu. A na farko ya halicci sammai, na biyu ya halicci ƙasai, na uku ya halicci aljanna da wuta. Ya sake raba ragowar ƙarshe gida huɗu. A na farko ya halicci wato maganai na muminai, na biyu ya halicci hasken zukatansu, na uku ya halicci wato hasken ɗaya bai kewa, ita ce kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shehul Islam ya ce na yabi manzon Allah a nan, na ce dukkan salati da dukkan tasalimi daga dukkan ɓangare su tabbata ga abun zabi wanda Allah ya zaba, wanda Allah ya kawo shi a cikin jama'a farare. Shehul Islam ya yi salatul fatiha nan.
اللهم صل على سيدنا محمد
الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Yayin da Allah tabaraka wa ta'ala ya yi nufin zai halicci annabi Adamu, wato babanmu kenan, tunda mu dukkanmu 'ya'yan Adam ne. Da Allah ya nufin zai halicci annabi Adamu, sai ya girmama annabi Adamu, domin ko ya halicci annabi Adamu ne da tafin ƙudurarsa. Saboda haka sai ya ajiye ragowar wannan haske na manzan Allah a tsatsan annabi Adamu, kuma ya umarci mala'iku su yi sujjada ga annabi Adamu, kuma ya zaunar da annabi Adamu a cikin aljanna. Wannan sujjada kan Alƙur'ani ya nasanta ta, ya yi bayanin ta, inda Allah yake cewa wa qala rabbuka lil mala'ikati ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun wa 'allama Adama al-asma'a kullaha thumma aradahum 'ala al-mala'ikati fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wannan kadiya ce da Allah ya gaya wa mala'iku cewa zan sanya halifa ta a bayan ƙasa. Sai mala'iku suka ce, yaya za ka sanya halifa a bayan ƙasa wadda za ta zo tana kashe-kashen juna, tana zubar da jini, bayan mu muna tasbihi da ta'amidi a gare ka? Sai Allah ya ce da mala'iku, ni na san abin da ba ku sani ba. Allah ya halicci annabi Adamu, ya sanar da shi sunaye daban-daban, sannan ya bujiro da waɗannan sunaye ga mala'iku, ya ce ku gaya min labarin sunayen waɗannan abubuwa in kun tabbata ku masu gaskiya ne. Sai suka ce ba ilimi a gare mu sai abin da ka sanar da mu, domin kai ne masani gwani. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya umarci annabi Adamu akan ya sanar da mala'iku waɗannan sunaye, ya sanar da su. Sai Allah ya ce da mala'iku to su kaisuwa, su yi sujjada ga annabi Adamu. Duk wannan fa Qur'ani ya tabbatar mana.
Yi sujada suka gaida Annabi Adamu, sai Iblis ne bai ba. Har ma Allah yake tambaye shaitan, Iblis, me yasa baka yi sujada ga abin da na halitta da ta kudura ta ba? Sai yake cewa a yo ai ni kayi ni da wuta, shi kayi shi da ƙasa, bayan da za a yi wuta ta bi ƙasa. Shine Allah ya tsine wa Iblis, ya ce sauka. Allah aka kore Iblis. To wannan gabiyar ce asalin haske na sayyidina Rasulullahi ne. Saboda haka mala'iku suka tsaya a aljanna suna ganin bayan Annabi Adamu sau sau. Sai Allah yake tambaya, sai Annabi Adamu yake tambayar wato Ubangiji, ya Ubangiji, waɗannan mala'iku mai ke gare su suka tsaya sau sau a bayana? Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce suna dubawa ne zuwa hasken Annabi Muhammadu wanda za ka fitar da shi daga tsatsanka, kuma shine annabin ƙarshen zamani. Annabi Adamu ya ce to ya Ubangiji, ina roƙon alfarmar a damun da wannan hasken mana a gabana inda mala'iku za su dinga gani na ina ganin su, suna gaba da gaba da ni. Sai Allah ya ciro wannan haske daga bayan Annabi Adamu ya sanya shi a goshin Annabi Adamu. Mala'iku suna tsayawa suna ganin annabi a hasken nan na Annabi Muhammad a goshin Annabi Adamu. Daga nan Annabi Adamu Ubangiji cewa a sa masa wannan haske na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a inda shi ma zai dinga ainihin ganin wannan haske. Sai aka ciro wannan haske aka sanya shi a ɗan yatsa manuni na hannun damar Annabi Adamu. Sai zamana idan Annabi Adamu yana yin tasbihi, wannan haske na jikin ɗan yatsa yana yin tasbihi. Shi sa aka sanya wa wannan ɗan yatsa ɗan yatsa wanda ake tasbihi. Annabi Adamu alaihi salamu ya roƙi Ubangiji cewa akwai ragowar wani haske bayan wannan haske na Muhammadu? Sai Allah ya ce akwai ragowar waɗannan hasake, akwai hasaken sahabban manzan Allah, wato al-khulafa'ur rashiduna kenan, hasken sayyidina Abubakar da hasken sayyidina Umaru da hasken sayyidina Usmanu da hasken Sayyidina Aliyu. Shi yasa duk mutumin da ya raba wa manzan Allah sahabbansa, to ya saki koyarwar manzan Allah. Dole ka riƙe wa manzo Allah sahabbansa gaba ɗaya. Kada a ji kana zagin sayyidina Abubakar ko sayyidina Umaru ko sayyidina Usmanu, ko a ji kana adawa da Sayyidina Aliyu ko daga Ahlul Baiti. Dole sai ka riƙe wa manzo Allah gaba ɗaya zaka tsira. Saboda haka Annabi Adamu ya ce a sa masa ragowar waɗannan hasake na sahabban manzon Allah a ragowar ɗan yatsunsa. Allah ya sanya hasken sayyidina Abubakar a ɗan yatsan tsakiya, hasken sayyidina Umaru a ɗan yatsa na kusa da ɗan guru, hasken sayyidina Usmanu a ɗan yatsa na ɗan guru, hasken Sayyidina Aliyu a babban ɗan yatsa. A nan ma Shehu Islam ya yi salatul fati.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To haka dai Allah ya ci gaba da kiyaye wannan haske na sayyidina Rasulullahi. Wannan haske bai gushe ba, yana ciratuwa daga tsatsanni na mazaje tsarkaka, tun daga Annabi Adamu izo Annabi Shisu izo Annabi Idrisu izo Annabi Ibrahim badadin Allah izo Annabi Ismail. Wanda ka tafi silsilar manzo Allah, annabin da zaka fara cin karo da shi a silsila annabi Ismaila. Haka nan Allah ya ci gaba da kiyaye hasken Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin mahaifa tsarkaka, tun daga Nana Hawwa'u har zuwa sai da Amina. Allah cikin kiyaye wannan da ya babu wani uba ko wata mace wanda za a ce sun taɓa yin zina a ce hasken manzan Allah ya biyo ta tsatsansu maza ne, ko a ce hasken manzan Allah ya biyo ta mahaifarsu in mataye ne. Saboda me? Saboda girmamawa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisinsa cewa ni fa an aiko daga cikin zababbun ƴaƴan Annabi Adamu zamani bayan zamani, babu wani dangi da zai rabu gida biyu sai na fita inda ya fi tsarki. Shi sa Abdullahi dan Abbas yake cewa na kidaya silsilan manzan Allah sai na kidaya iyaye 500, amma babu wani fasiki wanda hasken manzan Allah ya biyo ta jikinsa. Imamul Busiri ya yi baitoci a cikin Hamziya yana yaban manzan Allah, yana cewa ya Rasulullahi, baka gushe ba a cikin boyayyun kasantattu ana zaba ma tsarkakan iyaye mata da tsarkakan iyaye maza. Babu wani zamani da annabawa za su yi ban kwana sai sun ba da bishara cewa kana nan tafe ya Rasulullah. Salatul Fatih.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To al'amarin Allah haka ya ci gaba da kasancewa ta ɗaukuran, wato mataki bayan mataki, har dai lokacin da bayyana jikin manzon Allah da za a haife shi ta kusa a cikin, wato a kawo cikin halittu na buga misali. Katsam sai ga hasken manzon Allah yana haskakawa a goshin Abdullahi dan Abdul Muttalib. An rawaita cewa a wani dare mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullahi dan Abdul Muttalib ya yi bacci a farfajiyar harami. Da ya yi mafarki sai ga wasu sarƙoƙi guda huɗu suna fita daga jikinsa. Ɗaya sarƙa a gabas, ɗaya a yamma, ɗaya ta tunkare da sama, ɗaya kuma sarƙar ta zama bishiya koriya mai koren ganye, amma ganyen yana yin haske, kuma ga halittun sama da ƙasa sun zo da na gabas da na yamma suna jin inuwa a wannan wato bishiya. Da gari ya waye sai mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake tambayar masu fassarar mafarki, sai suka ce ai kuwa gaskiyar mafarkinka wanda halittun sama da ƙasa za su imani da shi, shi za ka haifa, shi zai fito daga tsatsanka, kuma shi ne annabin ƙarshen zamani. Cikin hikimar Ubangiji da Allah ya so ya ciro wannan haske daga cikin Abdullahi ya mai da shi cikin mahaifar sai da Amina, sai Allah ya jefa soyayyar yin aure ga zuciyar mahaifin manzan Allah. Bayan mataye kyawawa ma'abota daraja sun nemi aure saboda mutum ne kyakkyawa ga jamala da jamalan manzan Allah, saboda haka bai aure su ba. Ya inganta akwai wata mace da aka samu, wata fasika, wata bayahudiya, ta so wai mahaifin manzan Allah ya zina da ita, hatta ce za ta bashi raƙumi 100 in ya zina da ita. Shi kuma mahaifin manzan Allah ya ce a'a, ni wallahi da in yi zina gara na mutu. Halar da ta aure ai ba gagara ce ba, zan nemi hanyar aure. Ɗa yana kare mutuncinsa ne da addininsa. Yaya kike nema na da irin wannan al'amari? Wato kaga mahaifin manzon Allah kenan. Shi sa shi Annabi sallallahu alaihi wasallama duk mutumin da ga yana rara gefe akan san taba mutuncin iyayen manzon Allah, to wannan mutum ba cikakken musulmi ne mai imani ba. Saboda haka tsarkakakku Allah ya zaba manzon Allah. Wata rana mahaifin manzon Allah sai ya ce da mahaifiyarsa, ya ce ina so ki nema min wata mace wato mai mutunci mai kima a cikin Larabawa Qurayshawa, wato a nema masa budurwa wanda zai aura kenan. Wannan mahaifiya ta mahaifin Annabi, wato kakar Annabi, sai ta ce da wannan mahaifi na Annabi lokacin yana ɗan shekara 18, shi mahaifin Annabi, ta ce Allah ya ma albarka. Sai wannan kaka ta Annabi sai ta duba 'ya'yan Qurayshawa, babu wata budurwa mai hankali mai kima, 'yar mutunci, 'yar dangi wanda ta ƙa'ida da ita sai da Amina 'yar Wahab. Kuma aka yi wannan aure na mahaifin manzon Allah da mahaifiyar manzon Allah sai da Amina, kuma aka ɗau cikin manzon Allah. A lokacin mahaifin manzon Allah yana ɗan shekara 18, kuma bayan an ɗau cikin manzan Allah watansa 2 a duniya, shi mahaifin manzan Allah sai ya wafati. Shi manzan Allah tun kafin ya kai wata 3 a ciki ya riga ya zama maraya saboda mahaifinsa ya rasu. Nan gaba da tarihin mu zai ɗore dogo, za mu ji sanda mahaifiyarsa ma ta rasu ya koma maraya, ba mahaifiya ba mahaifi. Saboda haka an ɗau ciki da shugaban farko da ƙarshe shine manzo Allah. An karɓi hadisi daga Sa'ad ɗan Abdullah at-Tustari, Allah ya ƙara yadda gare shi, yace yayin da Allah tabaraka wa ta'ala ya yi nufin zai sanya wannan haske na manzo Allah a cikin Sayyida Amina a cikin watan Rajab ne a daren Juma'a, Allah ya umarci mala'ika Ridwanu mai kiyaye aljanna ya buɗe aljannar Firdausi, kuma aka sa mala'iku, mala'ika ya yi kira a sama da ƙasa yana cewa ku saurara, hakika wannan haske ɓoyayye taskatacce wanda a cikinsa annabi mai shiryawa yake a cikin daren nan ya tabbata a cikin Sayyida Amina, kuma a cikinta zai tabbata, zai fito yana mai bishara yana mai gargaɗi. An karɓa hadisi daga Ka'abul Ahbar, Allah ya ƙara yarda gare shi, cewa an yi kira a cikin wannan dare a sama, dukkanin faɗin sama da ƙasa da dukkanin wurare na ƙasa, ana cewa hakika hasken nan wanda manzon Allah yake ciki a cikin daren nan ya tabbata a cikin Sayyida Amina, aljanna ta tabbata ga Sayyida Amina.
Abun mamaki, sai ga shi gumakan duniya a wannan lokaci duk sun kikkibe, saboda Allah ya juya duniya saboda zuwan manzan Allah. Da Qurayshawa suna cikin fari, suna cikin wahala ta abinci, sai ƙasa ta ɗau kore, aka samu amfanin gona, arziki ya zo da yawa. Larabawa suka sanya wannan shekara sunanta shekarar buɗi da walwala, saboda shekarar ɗaukar cikin manzan Allah shi. Ga hadisi daga Abdullahi Abbasu, Allah ya ƙara yarda gare su, cewa daga alamun da aka gane sai da Amina ta ɗau ciki, kowace dabba a gidan Qurayshawa sai da dabba ta yi magana, dabba ta kalli dabba ta ce, na rantse miki da ubangijin Ka'aba, an ɗau ciki da shugaban duniya, fitilan mutanen duniya. Sai abu ya zama gada masu mulki na wannan lokaci, kowane gado na mai mulki ya karye. Saboda me? Saboda manzo Allah yana tafi. Dabbobin daji na gabas suka yi yamma, na yamma suka yi gabas, na kudu suka yi arewa, na arewa suka yi kudu, suna bishara. Haka nan dabbobin cikin ruwa suna ta yin bishara sashi da sashi. Haka a cikin watannin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ciki, irin wannan bishara aka dinga yi, ana cewa ayi bishara, an ɗau ciki da baban Kasimu mai gaban miyar albarka.